ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: كتاب القرآن، أليس كذلك؟ كتاب القرآن، littafin da ke magana game da Alkur'ani, za a yi bayani game da Alkur'ani. Sai Imamu Malik ya ce: babul amri bil wudu'i liman massal Qur'an, babin da ya zo na bayanin cewa an Umar duk wanda zai taba Alkur'ani aka ce sai ya alwala, sai da alwala kenan ake taba Alkur'ani. قال وحدثني يحيى عن مالك عن عبد الله بن أبي بكر بن محمد بن عمرو بن حزم أن في الكتاب الذي كتبه رسول الله صلى الله عليه وسلم لعمرو بن حزم ألا يمس القرآن إلا طاهر. Littafi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rubuta ma wannan bawan Allah, yana bayanin abubuwa da zakka da menene. Sai aka zo aka ce wa Allah ya massal Qur'an illa tahirun, kada wani ya taba Alkur'ani sai mai tsarki. Ma'ana za ka taba Alkur'ani sai ka yi alwala kenan za ka ɗauka ko za ka wannan shi ne ake kafa hujja da shi, da kuma ayar da ke tafi za a karanta insha Allah. Qala Yahya qala Malikun, Imamu Malik ya ce, yanzu bayanin Imam Malik kenan da aka ce kada a taba Alkur'ani sai da tsarki. To sai Imam Malik ya ce wala yahmilu ahadun lil mushafa bi ilaqatihi, wai ko cikin abu yake, jaka yake ko burgami ko alabe ko menene, kar a ɗauka, ka ɗauka in baka da tsarki. Wala ila wisadati, ko an ɗaura kan matashi ne, kar ka ɗauki matashin Alkur'ani na kan shi, illa wa huwa tahirun, sai dai in kana da tsarki. Qala Malikun, Imamu Malik ya ce walau jaza zalika lahumila fi khabi'atihi, ya ce ai da a ce ya halatta ka ɗauki abu, ka ɗauki Alkur'ani cikin jaka ko cikin menene sa gafakarsa ko mai, ai da za a ɗauki Alkur'ani a cikin abin da aka in aka saka cikin komai ma za ka yi ɗauka, tunda ai ba ainihin Alkur'anin ka taba ba. Walam yukurha zalika, da ba a karhanta haka ba. La an yakuna fi yadai allazi yahmiluhu shay'un yudannisu bihi al-mushaf, ai ba a son a ce kowane lokaci za ka yi ɗaukar Alkur'ani, kada ya zama na hannunka akwai datti ko wani abin da za ka ɗauki Alkur'ani ka shafa ma Alkur'ani, ko kazanta ko datti ko wani abu dai. Walakin inna ma kuriha zalika liman yahmiluhu wa huwa ghairu tahirin, abin da aka karhanta shine wanda zai ɗauki Alkur'ani alhalin kasancewar shi ba shi da tsarki, ikraman lil Qur'ani wa ta'ziman lahu, saboda a girma Alkur'ani. قال يحيى قال مالك أحسن ما سمعت في هذه الآية. To kaga Imam Malik zai kawo ta mas'ala kuma zai warware wancan farko maganar da muka yi, Allah ya masal Qur'an illa tahir. Takaddan Ibn Hazm, littafin da aka rubuta mai Ibn Hazm. To sai ce ahsanu ma sami'tu fi hadhihi al-aya, abin da yafi kyau cikin abin da na sani game da wannan aya, la yamassuhu illa al-mutahharuna, inna ma hiya bi manzilati hadhihi al-aya allati fi abasa wa tawalla, qawlu Allah tabaaraka wa ta'ala kalla innaha tadhkiratun faman sha'a dhakara fi suhufin mukarrama marfu'atin mutahhara bi aidi safara kiramin barara. To kaga wannan maganan aka kawo duk abubuwan nassoshin da ake dogara a kansu a ce kada a taba Alkur'ani shi da tsarki, shine innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun la yamassuhu illa almutahharuna. Babu nassi mai ƙarfi kaman wannan. To ita ayan aka shimfide ta aka ce to cewa Allah innahu, cewa shi tabbas yadda al'amarin yake, la qur'anun karim, shi ka ja layi alqur'ani karim, fi kitabin maknun, shi ka ja layi ƙarƙashin kitabin maknun. Suna nawa aka kira yanzu? Biyu. To sai da ya zo sai damiri sai kawo ɗaya ce la yamassuhu, al-damiru yarji'u ila madha?
إذا كان الضمير يرجع إلى أكرم مذكور، فما أقرب مذكور؟ أقرب مذكور هنا كتاب مكنون. To ashe ayan ba ta magana ma game da Alkur'ani. Don ce innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun la yamassuhu. Wasu suka ce ai la yamassu alquran. Ba'd an-nas raja'u ad-damir ila ab'ad madhkurin wa ba'd an-nas raja'u ad-damir ila aqrab madhkurin, wa huwa as-sawab wa huwa al-asah. Alaysa kadhalik? Eh, misali, me sunanka? Ka ce sunanka Muhammad. Me sunan shi? Ce sunan shi Ahmad. Sai ka ce Muhammad Ahmad ai baya zuwa makaranta. Da wa ake? Saboda me? Aqrabi mazkur. An fahimta? Eh, suna biyu aka kawo, da za a faɗi aikin sai aka kawo lamiri ɗaya. To sai wasu suka ce a'a, ai da Alkur'anin ake. Wasu suka ce a'a, as-sahih an yarji ad-damiru ila aqrab mazkurin. فما أقرب مذكور هنا؟ هو الأقرب أقرب مذكور هنا كتاب مكنون. To sa'an nan kuma suka ce wannan hujja ta farko kenan. Sa'an nan kuma ce la yamassuhu illa al-mutahharuna. Ina ma na la yamassuhu illa al-mutahharuna? Babu mai iya taba wannan kitab maknun illa al-mutahharuna, sai wanda aka tsarkake su. Suka ce muka ce damir yarju ila al-Qur'an, ga Al-Qur'ani ghairu mutahharuna, yanzu ko kafiri ba zai taba Al-Qur'ani ba? Zai taba. To shi yasa la yamassu illa al-mutahharuna. Al-mutahharuna abin da ake nufi da su mala'iku. To shine kadai kitabin maknun, shine kadai ke banta da mala'iku ke taba shi, amma Alqur'ani ko kafiri zai iya tabawa yanzu. Sa'annan suka ce hujja ta uku, aka ce la yamassuhu illa almutahharuna. Ina mana mutahharuna? Waɗanda aka tsarkake su. Suka ce tun daga ran da ka ce ashhadu an la ilaha illa, ko kafiri ne ya shekara 100 yana kafirci, yanzu ya zo ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ya zama mai mutahharuna, ya fita cikin shirka da an innamal mushrikuna najasun fala yakru, ba haka ba ne ba? To yanzu ya fita cikin shirka, ya shiga musulunci, ya shiga cikin mutahharuna kenan. To shi yasa akan wajen su za ya taba Alkur'ani, ko mai haila za ta taba Alkur'ani, ko mai jada, ko menene zai taba Alkur'ani. Wanda suka ce ad-damiru yarji'u ila aqrabi mazkurin, wanda suka ce ila ab'ad mazkurin, suka ce ba za a taba, ba za a ɗauki Alkur'ani ba sai da tsarki. To akwai bambanci tsakanin ɗaukan Alkur'ani da karatun Alkur'ani da hadda. An fahimta? Duk sa'an da aka tambaye ka inda matsala ta je ta dawo, abin da za ka faɗa kenan, kada ka manta. Duk sa'an da aka yi karatu irin matsala haka, sai kana da littafinka da kake zuwa kana shigarwa a ciki. Matsala kaza ga ta, matsala kaza za ta. Ina da exercise book ya kai shekara 40 yana tare da ni. Duk inda na je na jin karatu, wani abu mai muhimmanci zan rubuta a ciki. To yanzu matsala ta shi nake koma ina duba, shi nake koma ina bincike, me na faɗa da, me na rubuta da. Eh, saboda babu ɗan adam da zai iya haddace ƙwaƙwalwa. Allah bai yi ta ta haddace komai ba a lokaci ɗaya ba. Kwakwalwa ba ta son wani abu ya shiga tare da wani, ba za ka haddace ba. In abin da kake son ka haddace, in shi kaɗai shiga za ka haddace, ko kana so ko ba ka so. To me yasa za ka karanta so 5, so 12? Kana maimaitawa ne don kowane juzu'i cikin abin da kake karantawa ɗin ya samu damar ya shiga shi kaɗai. Wannan ya samu dama ya shiga shi kaɗai ya zauna, ka sake maimaitawa, nan ma ya samu dama ya shiga shi kaɗai ya zauna, har ka haddace. Kwakwalwa ba ta son kana son ka haddace abu, wani abu ya zo ya hadu da shi su shiga, ba zai yiwu ba. Sa'an nan kuma duk abin da ka haddace, ba a haddace abu biyu, ba za ta ɗauki abu biyu ba. Ana faɗa maka kana haddacewa, wata matsalan kuma tana zuwa, na farkon sai ta ja baya, sai wannan ita za ta tsaya. In wata ta zo, wannan ta ja baya. Yadda ka san za ka ɗauki dutse ka jefa cikin teku, cikin ruwa, kana jefa dutsen sai mai bu'uratu shu'ur, sai ga dutsen yayi mai ya shiga wurin ke da sai ya ringa yin mai duk wannan layin ya zo sai kora wannan, wannan sai kora wannan, wannan sai kora wannan, har ya je cikin hashiyatu shu'ur kenan. Na farko shine bu'uratu shu'ur, inda aka kora shi ya koma can shine hashiyatu shu'ur.
Abubuwan da ka haddace su din suna nan, ba tafiya suka yi ba, amma sun koma wani sto, suna nan aji. Shi yasa sai ka tsaya kana tunanin wani abin da ka manta da shi shekara 20, kana tunaninsa, ba wai babu shi ba ne yanzu zaka shigo da shi ba fa, yana ciki, yana ta hashiyatu shu'ur, kai tunanin yana tahowa, yana tahowa, shi ya taho, gashi ya dawo. An fahimta? Amma farkon magana yana ta bu'uratu shu'ur, kamar yadda zaka jefa dutse a cikin teku, a cikin ruwa, yana fadawa, to sai ga yana ta mi da'ira da'ira, wannan na kora wannan, wannan na tura wannan, wannan har ya kai ƙarshe, wannan bayan wannan, wannan bayan wannan, wannan bayan wannan. To haka kwakwalwar ɗan adam take. An fahimta? To shi yasa abin da kake so sai ka rubuta ka aji, kana so kana gani sai ka tuna, a ai wuri kaza ne, ai abu kaza ne, ai abu kaza ne. An fahimta? Babu rukhsati fi qira'ati alqur'ani ala ghairi wudu'i. Kaga Imam Malik ko ya ce an yi sassauci, zaka iya karanta alqur'ani ba tare da kana alwala ba. Amma wajen ɗaukan alqur'ani Imam Malik bai sassauci, ce ba za ta ba sai da alqur'ani. Amma in ina da hadda zan karanta alkur'ani fa tun daga Bakara har zuwa ƙarshe ba tare da alwala ba fa, gashi abin da ya faɗa. Qala wa haddathani Yahya an Malik an Ayyub ibn Tamima as-Sakhtiyani an Muhammad ibn Sirin anna Umar Ibn al-Khattab kana fi qaumin wa hum yaqra'una al-Qur'ana. Sayyidina Umar yana cikin wayansu mutane ana karatun Alkur'ani. Fa zahaba li hajatihi, sai fita je biya bukatarsa. Thumma raja'a wa huwa yaqra'u alquran, sai ya dawo kuma yana karatun alqur'ani, kuma ba su ga yayi alwala ba. Fa qala lahu rajulun, sai wani mutum ya ce, to hadhihi hiya mubahamatul hadis kenan, rajulun, man huwa hadha rajul? To sai a bincika ce maka huwa fulanu, huwa fulanu. Fa qala lahu rajulun ya amiral mu'minina, sai ce ya amiral mu'minina, ataqra'u alqur'ana wa lasta ala wudu'in? Zaka karanta alqur'ani, kana karanta alqur'ani baka da alwala? Abin da ya tambaya kenan. Kuma ya ga babu alwalan ne, inda alwalan ta warware, tunda an je an karya, an warware ta. Fa qala lahu Umar, shi Umar ya ce, man aftaka bi hadha? Man aftaka bi hadha? Musailama. Waye baka wannan fatawa cewa ba za a karanta alkur'ani ba sai da tsarki? Musailama ne ya karanta, ya baka wannan fatawa? Ina ma na wannan magana? Musailamatil al-kazzab, al-fatwa min al-kazzab غير marfuda. Wannan inkari ne ko ta'yidin ne? Yabo ne ko zargi ne? Zargi ne. Waye baka wannan fatawa? Hala Musailamatul kazzab ko? To me kenan? Eh? A in ba annabi ba zai tafi sahabi ko tabi, sai kawo ƙarshe ce a Musailama. To saboda an san wane ne Musailama, Musailamatul Kazzab. Kowa ya san labarin Musailamatul Kazzab ko? Bayan manzon Allah ya bar duniya aka zo ɗan suka yi ridda, Musailama yayi mai idda annubuwa, sabah raba su wane ne duk suka zo. To dabaran da ake yi shine in kana son ka samu mutane su goyi bayan ka, yi musu sassauci, rage musu waɗansu abubuwa. Ai shi ma annabi ne, ko ga zakka da yake da wuya, take da wuya din zan ɗauke muku, ba za ku ba da zakka ba. Zai samu goyon baya ko zai samu ba? Kuna gani kaza da kaza kaza, zai samu goyon baya ko ba za ku goyon baya ba? Abin da ake ciki kenan. Abin da ake ciki kenan. A kowa ne, kowa suna ta surutu hayaniya, ai su suna ta zai, suna faɗa da an shi'a, suna ta kaza kaza kaza, an shi'a na mutane ce kaga wannan da'awa in za a yi, a yi ta akan ilimi. Yanzu ku kuna tallata shi'anci kenan, kuna tallata shi'anci kenan. Saboda duk wanda kuka sani a garin nan ko me yake so, mace yake so, jin daɗin mace yake so, ba haka ba ne ba? Kuna cewa ai shi'a suna mutu'a, shi kenan kun kora su zuwa shi'a kenan. Shi kuma shi'a sai ya zo ya ce, a to me makon ka je ka yi a ce kana zina, ka zo ka yi aure mana wata 2 ka sake ta, wata 1 ka sake ta, me dan adam ke so? Duk wanda ya sauwake maka abin da ranka ke so sai ka kana bin shi ko da halaka ne. To shi yasa za ka ga mutanen duniya, India, za ga manya-manyan malamai, professors jami'o'i, in ka ce mishi kafiri ran shi zai bace, amma Ya yadda ya zama baha'i, sikhi, menene waɗannan aqidun da mara hankali, rashin hankali ke cike ciki. Mutum yana bauta masa saniya, yana bauta masa, yana bauta ma faraji, yana bauta menene da menene, ba abin da ba sa bautatawa. Saboda me? Wannan abin da kake bautatawa ɗin nan, jin daɗin bautata masa ke yi. Ya takura ma? Ya takura ma? Ya ce kar ka yi kaza, kar ka yi kaza, kar ka yi kaza. To mecece ibada? Ina ma nan ibada? Ka bi wa? A'a, ka bi wanda kake bautatawa din a cikin me? Abin da ya ce ka yi, ka yi, abin da ya ce ka bari, ka bari. Masu bautatawa wata ko taurari ko saniya ko sa ko ruwa ko menene, me suka ce su yi? Me suka hana su? In sun bi su, me za su yi musu? In ba su bi su ba, me za su hana su? Ya zama rashin hankali kenan. Amma saboda yana da daɗi, rai na so, shi ga manya-manyan profesoshi, manya-manyan malaman jami'a, ya yadda a ce mishi sikhi ne, baha'i ne, menene da menene, duk sun yadda wannan akidun suna yin su. Saboda me? Saboda sun sauwake musu abubuwa da yawa. Ina son yi kaza, zan zo an takura min. Ba na son rabu da kaza, an takura min. To duk addini, duk wanda zai zo ya sauwake maka, ishe ka ka bi shi. Ba ka son takura, dan adam baya son takura, ko da halaka shi za ka yi, ka ce ka ɗauke mishi wannan takura da baya so. To sirrin da ya sa kenan duk waɗanda kaga sai suna ana ta bi, ai halatta kaza, ai halatta kaza, ai kaza kaza kaza, ai kaza, zahiri ne suke ce mu batini wajen mu shikenan. Me zai hana mutane shiga? Eh, me zai hana mutane shiga? Me kake so? Ba mace ba, gashi nan kai abin da kaga dama. Ranar lahira babu komai, mu wurin batini haka yake. Zakka, ka bawa zakka, kai dai ka hadaya wajen malam. In ka kawo hadaya, magana ta kare, kana da biliyan, ka kawo naira 3 shikenan. Abin da ake yi kenan. To shi yasa ake samun goyon baya. An fahimta? To Musailamatul Kazzab da ya zo, abin da ya zo da shi kenan. Zan ɗauke muku zakka, ba zakka zan ɗauke muku. Akwai abin da ɗan adam yake baya so ya rabu da kuɗi ko? To zakka ɗin nan tana wahal da mutane, ya ce zai yafe, zai ɗauke, babu zakka. Shi wannan aqidar tasa, addinin nashi babu zakka. Ce ya samu goyon baya. Alaysa kazalik?
Malam, kenan wannan la yamassuhu illa al-mutahharun baya nan cikin Malikiya, tun daga Imam Malik ya kawo rukhsa cewar ba lallai ba ne tun daga
A'a, masuhu daban, qara'uhu daban. La yamassuhu ghairu la yaqra'uhu. Ka ɗauki alkur'ani shine Imam Malik ke magana. Amma ka karanta alkur'ani baka da tsarki, ka yi fitsari baka yi alwala ba, ka zo ka karanta alkur'ani, abin da ake magana kenan. Shine wannan hukuncin. An fahimta? Babu ma ja'a fi tahzibil Qur'an. Babin da ya zo na raba alkur'ani hizifi izifi, kullun zaka karanta juz'i kaza, ko shekara ɗaya, ko shafi ɗaya, ko shafi biyu, ko menene da menene. Da daddare ya zama wurdinka kenan, ya zama wazifanka kenan, ya zama laziminka. Da daddare zaka tashi ka karanta. To sai ka makara baka samu dama ka karanta hizbin naka ko lazimin naka ko wazifan taka a cikin dare ba, sai aka waye gari. To shine abin da Imam Malik yake son ya baka haske akai kenan. An fahimta? قال حدثني يحيى عن مالك عن داود بن الحسين عن الأعرج عن عبد الرحمن بن عبد القاري أن عمر بن الخطاب قال، سيدنا عمر يتي: من فاته حزبه من الليل فقرأه حين تزول الشمس إلى صلاة الظهر فإنه لم يفته أو كأنه أدركه. Wanda duk yake da wurdi da yake a cikin dare, karatun alkur'ani ne, nafila ne, menene da menene, sai mutum ya makara ko ya bacci ko wani abu ya hana shi, shikenan da yawa ya gari gashi bai yi ba. To lokacin da rana ta fito, lokacin da ya halatta a yi nafila, in kai sallar sallolin kafin azhar ya shiga, in kai sallolin, in kai karatunka, za a baka lada kamar cikin dare kai. An fahimta? قال وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد أنه قال: كنت أنا ومحمد بن يحيى ابن حبان جالسين. Yace na kasance ni da Muhammad bin Yahya da bin Habban muna zaune. Fada'a Muhammadun rajulan, sai Muhammad ya kira wani mutum, na kira rajulan, ibhami kenan, na kira.
Faqala akhbirni billazi sami'ta min abika, kai ka bani labarin abin da ka jiyo daga wajen mahaifinka, ubanka. Faqala ar-rajulu, an-nakira u'idat ma'rifa, inna al-qa'ida al-usuliyya at-tafsiriyya al-usul, inna an-nakira idha u'idat ma'rifa kanat 'ayn al-ula, alaysa kadhalik? إيه. فقال الرجل، أي الرجل الذي سئل عن هذا السؤال، أليس كذلك؟ أخبرني أبي أنه أتى زيد بن ثابت، ya ce mahaifina ya faɗa min cewa ya zo wajen Zaid ɗan Sabit. Faƙala lahu, sai faɗa ma Zaid, kaifa tara fi qira'ati alqur'ani fi sab'in, me kake gani game da mutum ya sauke alqur'ani a cikin kwana 7? Faƙala Zaidun, shi Zaidun ya ce hasanun, ba laifi, yana da kyau. Wala an aqra'ahu fi nisfi shahrin aw ashrin ahabbu ilayya, amma ni ina ganin in sauke alkur'ani a cikin rabin wata, cikin kwana 15 ko kwana 10 ya fi min, na fi son haka da in sauke cikin kwana 7. An fahimta? Wasalni lima zaka, ya ce to ka tambaye ni mana me yasa na faɗi haka. Qala fa inni as'aluka, ya ce to ina tambayan ka me yasa ka faɗi haka. Qala Zaidun, ce Zaidu ya ce likai atadabbarahu wa aqifu alaihi, don na yi tadabburi, maimakon na ce kwana 7 zan sauke, zan karanta a gurguje, in na ƙara ma kaina sati 2, amma na a gurgujen zai ragu kenan ko, to lokacin zan ta karanta ina tadabburi, afala yatadabbaruna alqur'ana, saboda ai at-tadhakkur wat-tadakkul wat-tadabbur wat-tafaqquh, sai ka tsallake wannan matakai sun kaje at-tafaqquh, in ka je tafaqquh shikenan ka kai ƙarshe kenan. Babu ma ja'a fil qur'an, babin da ya zo na karanta alqur'ani, karatun alqur'ani, alqira'at kenan. Qala haddathani Yahya an Malik an Ibn Shihab an Urwata bin Zubair an Abd الرحمن بن عبد القاري annahu qala, ya ce sami'tu Umar Ibn al-Khattab yaqulu, ya ce na ji Sayyidina Umar dan al-Khattab yana fadar cewa sami'tu Hisham ibn Hakim ibn Hizam yaqra'u surat al-Furqan ala ghairi ma aqra'uha. Yace na ji Hisham dan Hakim dan Hizam yana karanta suratul Furqan sabanin yanda ni nake karantawa, ba yadda nake karanta shi yake karantawa ba. Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam aqra'ani, kuma irin karatun da yanda nake karanta ɗin nan manzo Allah ne karantar da ni haka. To shi kuma ya zo yana karanta da wani karatun daban. To sai hankalin Sayyidina Umar ya tashi, dan me wannan zai kawo wata bid'a kenan ko ya me, dan me zai kawo wannan karatun? Fakittu an a'jala alaihi, ya ce hankali na ya tashi kaman zan shaƙe shi ko zan danko shi ko zan hana shi. To sai dai na yi ƙarfin hali na ƙyale shi har ya idar da sallah. Thumma amhaltuhu hatta sarafa, sai na ƙyale shi har sai da ya idar da sallah. Thumma lababtuhu bi ridaihi, lababtuhu sai na ci kwalarsa ko na me, na kama wuyan rigan shi haka. An fahimta? Sai na ce, sai na kama shi haka kawai, ba abin da na ce mishi, taho, ya kama shi suna tafiya, shi kuma bai ja ba har aka zo kotun koli, sai ga sunan gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fajitu bi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fa qultu ya Rasulullah, ya ce ya manzon Allah, inni samitu hadha yaqra'u suratul Furqan ala ghairi ma aqra'ataniha. Yace ya manzon Allah, na ji wannan yana karanta suratul Furqan ba yanda ka karantar da ni ba, yanda ka karantar da ni daban da yanda yake karantawa da. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam arsilhu. Shi manzo Allah ce shi ka sake shi, sake shi, ƙyale shi tukunna. Ka shake shi, ya zai ya karanta? Ai ba zai ya karanta ba. Arsilhu, sake shi mana. Shi sake shi. To an zo kotun koli kuma ya amfani riƙe shi? Gudu zai yi? Ai ba gudu zai yi ba. Thumma qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce iqra ya Hisham, kai Hisham ka karanta yadda ka karanta qira'ar da kake yi. Faqara alqira'ata allati sami'tuhu yaqra, sai karanta yadda na san shi yana karanta, bai canza ba. Da ya canza sai ya ce to munafiki yanzu ka kaza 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 kaza. A sai karanta yadda ya karanta yake karantawa.
Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama hakaza unzilat. Kaga yanda ya karanta ɗin nan, haka aka saukar da Alkur'ani, shi ma ni na karantar da shi. Thumma qala li iqra, sannan ce kai kuma Umar kai irin karatun naka. Faqara'atu, sai na karanta. Faqala hakaza unzilat, ya ce haka aka saukar da kai da shi duka ni na karantar da ku. Inna hadha alqur'ana unzila ala sab'ati ahrufin, wannan alqur'ani an saukar da shi akan kira'a guda bakwai. Faqra'u ma tayassara minhu, kowa ya karanta abin da ya sawwaka gare shi, wanda ka iya shi zaka karanta, wanda baka lakanta ba za ka karanta shi ba. An warware magana, an gama ko ba gama ba? An gama.
Babu wani fifikon lada kenan, wannan ya karanta wancan kira'a, wannan ya karanta wannan.
Wani fifikon lada?
Na kira'a, wannan ya karanta Warshu ko wannan ya karanta.
Wannan ya karanta Warshu, wannan ya karanta Hafsu. Inna hadha alqur'ana, me kenan da Hausa? Eh, unzila ala sab'ati ahrufin. Sab'ati ahrufin huna qira'at. Faqra'u ma tayassara minhu. In Warshu ya iya ya karanta Warshu, bai iya Hafsu ba, kai ka iya Hafsu ba, shikenan sai ka fi shi lada ko sai fi ka lada? A'a, manzo Allah ce ku karanta, gashi nan ga Sayyidina Umar ya karanta, manzo Allah ce daidai, wannan ya karanta, manzo Allah ya ce daidai. Ki waye zai fi wani kuma lada? Sai dai ayar da ka karanta ta fi yawan harafi, li kulli harfin ashru, to shine, amma saboda qira'an a. Qala wa haddathani an Malik an Nafi' an Abdullah bin Umara anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, innama mathalu sahibil qur'an ka mathali sahibil ibil mu'aqqala. Manzo Allah ce kaga mahaddacin alqur'ani ko mai yawan karatun alqur'ani kaman mai rakumi ne da ya je daura rakuminsa. In ahadaha alaiha, in ahada alaiha amsakaha, in ya kula da ita da'iman yana kula, yana lura da ita, shi ya riƙe ta. Wa in atlaqaha zahabat, in ya fita harkar ta ƙyale ta, sai ta yi tafiyar ta. To haka alqur'ani, in za ka yi ta karanta kullum hadda ƙananan, in ka ƙyale ka fita harka ka shiga harkar duniya, shikenan sai ta gudu, sai karatun ya gudu. Ka zo kana fama kana yi karatun tibi, kana yi kana har ka zo karatun ma yana maka wahala. A wancan lokacin kenan, ina ga yanzu da masifar duniya ta yi yawa. Qala wa haddathani an Malikin an Hisham bin Urwa عن أبيه عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أن الحارث بن هشام سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم كيف يأتيك الوحي. Wannan bawan Allah sahabi ya ce ma manzon Allah, yaya wahayi ke zuwa maka ne ya manzon Allah? Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ahyanan ya'tini fi mithli salsalatil jaras. Yace wata rana yana zuwa min ne kaman karan kararrawa, kaman a ɗauki babban sarka a jefa kan dutse, marmaran dutse, ina jin shi ne ta ko'ina. Wa huwa ashadduhu alayya, wannan tsarin ya fi wahal da ni. Fa yufsamu anni, sai a yanke, sai ana yi sai ga abin ya yanke, an dakata. Wa qad wa'aitu ma qala, sai na fahimci na haddace abin da aka zo aka faɗa. Wa ahyanan, ya ce wani lokaci kuma, ya tamassalu li almalaku rajulan, mala'ika Jibrilu zai zo min ne da siffan wani mutum. Fayukallimuni, yana zantawa da ni, kuna kallon shi wani mutum ne zo yana zantawa da ni, ni kuma na san Jibrilu ne saboda abin da yake faɗa ɗin. Fa'a'i ma ya kulu, sai na kiyaye duk abin da ya faɗa yake faɗa. Qalat Aisha, Nana Aisha radiyallahu anha tace, wala qad ra'aytuhu yanzilu alayhi fi yawmin shadid al-barad. Tace tabbas na ga manzon Allah a lokacin tsananin sanyi ana sauka masa da aya, fa yufsimu anhu, a gama a yanki ya yanki, a gama sauka masa da wahayin. Wa inna jabinahu la yatafassadu arakan, lokaci mai tsananin sanyi wahayi ya zo mishi kare, sai ga ya hada gumi, yana ta zubar da gumi, fuskarsa na kurara fuskar saboda nauyin alkur'ani. Inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Sallallahu alaihi wasallam.
قال وحدثني عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه أنه قال أنزلت عبس وتولى في عبد الله بن أم مكتوم الأعمى. Wani bawan Allah kenan, sunan shi Abdullahi ibn Ummi Maktum, makaho ne. Sanadiyyar shi aka saukar da wannan sura. Waliyi ne ko ba waliyi ba ne? Waliyi ne? Eh? To sai ku kafa ƙungiya maktumiya kenan, Ibn Ummi Maktumi, kuna shigarwa, kuna fitarwa, kuna tara kuɗi. Sunan shi Abdullahi ibn Ummi Maktum al-A'ma. Shine ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya tarar da manzon Allah na fama da manya-manyan Qurayshawa, kafirai ne amma. Ja'a ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama faja'ala yaqul, ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana fadar cewa ya Muhammad istadnini, ya Muhammad ka kusanto da ni, ka nuna min inda zan zauna kusa da kai, ina son na zauna kusa da kai. Manzo Allah bai shaurare shi ba saboda yana ji da manya-manyan Qurayshawa wanda ɗaya a cikin su in ya musulunta, kamar Sayyidina Umar kenan lokacin da bai musulunta ba, ɗaya a cikin su ya musulunta ba ƙaramin alkhairi za a samu ba a cikin. Sai manzo Allah ya ƙyale wannan yana shauraren su. Wa inda Nabi sallallahu alaihi wasallama rajulun min uzama'il mushrikina, a lokacin wani mutum cikin manya-manyan mushrikai na tare da manzon Allah. To rajulun na kira kuma mubham, mubhamatul qur'ani kenan. Hadha ar-rajul min uzama'il mushrikina, aka ce wa huwa Ubayyu ibn Khalaf. Wa'an suka ce rajulun din na shine Ubayyu ibn Khalaf. Rawahu Abu Ya'la an Anas wal Ibn Jarir an Ibn Abbas annahu sallallahu alaihi wasallama kana yunaji Utbah bin Rabi'a. A lokacin rajulun din na shine Utba ibn Rabi'a wa Aba Jahalin da Abu Jahal wal Abbas da Abbas, a lokacin bai musulunta ba. Walahu min mursal Qatada wa huwa yunaji Umayyah ibn Khalaf. Kace rajulun din shine Umayyah ibn Khalaf. Wa haka zalika kullu Ibn Abd al-Barr wal Baji khilaf fi tafsir al-mubham wa zada qawlan annahu Shaybatu ibn Rabi'a. Waɗannan da kaji sunansu su ne manya-manyan mushrikai a lokacin, su ne manya-manyan mushrikai, su ne in aka samu ɗayansu ya musulunta to ya fi a ce kaza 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 kaza, za a samu alkhairi, addinin musulunci zai samu ɗaukaka. A lokacin da Sayyidina Umar bai musulunta ba, komai mai ake a ɓoye ake yi. Da ya musulunta ya ce a sallah a ɓoye za a yi, Umar ya musulunta kuma za a yi sallah a ɓoye, a fito fili a yi. Ya ce duk wanda ke son uwarta ta yi, uwarsa ta yi wabinsa ko matarsa, ya zo ya hadu da Umar bayan rijiyar zaki, ya zo a hadu wajen watari, bakin rafin watari, ya zo a hadu. Shi kenan suka ce ba mu mazilna a izza a munzu aslama Umar. Tun da Umar ya musulunta ya ce ai sun sanni cikin jahiliya, kuma sun sani ai ko jahiliya sun sanni, ai sun sanni na san su, sai kaka ba shi kenan ba, su zo duk wanda ke so ya zo. Shi kenan Umar kadai suna jin shakka fiye da guda nawanka. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana Allah Allah ya jawo hankalin waɗannan mutane. Ibnu Ummi Maktum al-Ama shi kuma ya zo yana ya Muhammad ka kusanto da ni, ka nuna mini inda zan zauna kusa da kai. Wata riwaya allimni mimma allamaka Allah, ka sanar da ni daga abin da Allah ya sanar da kai. Makaho ne, talaka ne, ba kowan kowa ba ne ba. An fahimta? Faja'ala an-nabiy sallallahu alaihi wasallama yuridu anhu wa yuqbilu ala al-akhar. Sai manzo Allah ya kauda kai ya ƙyale shi yana shauraron waɗannan. Wa yaqulu ya aba fulan, manzo Allah yana musu magana sai ce ya kaiwa ne, hal tara bima aqulu ba'san. Manzo Allah kenan yana gana da su, kana ganin cikin abubuwan da nake fada akwai wani abu ne da zaka sai ce fa yaqulu la waddima ay wadduma, wata riwaya wadduma, wannan riwaya waddima. Manzo Allah ce kana ganin wani abu ne cikin abin da nake fada da bai dace ba? Yace a'a, na rantse da jinin da muke yanka muna zuba mu gumakai, ko kuwa na rantse da gunki. Ma ara bima taqulu ba'san, ba komai cikin abin da kake faɗa. Fa unzilat abasa wa tawalla an ja'ahu al'ama.
Wa ma yudrika la'allahu yazakka aw yadhakkaru fatanfa'ahu dhikra. Amma man istaghna fa anta lahu tasadda wa ma alayka alla yazakka. Alaysa kadhalik? To shine me Allah ya yi ma manzo Allah nan? Manzo Allah laifi yayi? Menene laifi? A aje ma ka'ida ka keta. Kafin Ibn Ummi Maktumin amma ya zo, akwai ka'ida da Allah ya ginda ma manzo Allah? A'a, manzo Allah na da iko yayi ijtihadi ya ga abin da yafi alkhairi. Ba cewa aka yi kaza kaza ya keta ba, sai an ce maka kaza. Ai dama mun ce maku menene illa ba kaza wala kaza illa mutum ba za a ce kayi laifi za a kama ka, sai an nuna maka cewa wannan laifi ne. In ba nuna maka cewa wannan laifi ba ne don kayi, a'a, in ji ina aje mota ta bakin ƙofar masallaci, sai dan Karota zai ce ai kayi laifi, ce a ka taba ce min ba a aje mota a nan ne? Ai sai ka ce min ba a aje mota a nan, ko ka kafa no parking, sai in zo tsaya, to shine na yi laifi, za a kama ni da laifi. Amma babu wani abin da aka sanar ina tsaye ka zo ka kama ni, a'a, duk ka'idojin duniya ba a yin haka nan. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ce masa aka yi ba. To abin da Allah ya ce abasa wa tawalla an ja'ahu al'a'ma wa ma yudrika aw yadhakkaru amma man istaghna fa anta lahu tasadda. Akwai bambanci aka ce fa'atabahu rabbuhu. Ma ma'anar mu'ataba? Ina ma'anar mu'ataba? Zarge shi? Eh, ka ce ya zarge shi, ka ce ya ladabtar da shi, ka ce ko menene. In aka ɗauka ya zarge shi, zargi aka suka shi nawa? Gida biyu. Akwai zargi da za ka yi ma mutum kana masa faɗa, akwai zargi da za ka yi mutum kana tausaya masa ne. Yaro ka ce yi kaza bai yi ba, ka zo kana zargin shi, me kake yi? Faɗa kake mishi. Yaro ne ka zo ka tarar da yana muzakara, ya kake wahal da kanka? Waye ɗora maka wannan? Ba zargi ba ne ba? A'a, zargi ne na me? Tausaya masa kai. Waye ɗora maka wannan? Waye ɗora maka lallai sai sun musulunta? Ina ruwanka da su, su musulunta ko kar su musulunta? An fahimta? In ka ce atabahu rabbuhu, ubangijin shi ya zarge shi da Hausa, duk da cewa kalman zargi din a cikin Hausa ba daɗi ne da ita ba, shi mu ce su ai zargi ya kasu kashe biyu. Akwai zargi kana yi mutum faɗa ne dan me baka yi kaza ba. Akwai kuma zargi kana ka tausaya masa ne dan me ka ɗora ma kanka guda uku aka ce kai, dan me kai biyar, ka ɗora ma kanka wahala. An fahimta? Ya ayyuha nabi lima tuharrimu ma ahallallahu laka tabtaghi mardata azwajika wallahu ghafurur rahim. Afa Allahu anka lima azinta lahum hatta yatabayyana. Allah da ya halicci manzo Allah yana yi manzo yana ladabi, yana in zai manzo Allah magana yana ladabi ga manzo Allah. Kai ka zo kana fitar da kalmomi da ba su da daɗi. Kafin ma ya faɗi magana ce afa Allahu anka. Wai mai kenan? Afa Allahu anka lima azinta lahum hatta yatabayyana laka. Lima azinta lahum, me yasa ka ba su izini? Da an ce mishi kare ba su izini ne, ba su izini, ba a kafa mishi doka ba, ba a kafa mishi shari'a ba ya keta ba. A'a, afa Allahu anka lima azinta lahum hatta yatabayyana laka. Wannan zargi ne na fada ko a'a na girmama shi, dan me zai wahala kanshi? Ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu laka tabtaghi mardat azwajika. Sai ce me? Wallahu ghafurur rahim. In ma za su zo ce zargi ne fada, to wallahu ghafurur rahim. In laifi ne wanda aka yi mai laifi ya ce wallahu ghafurur rahim, to me ma zafi kai? Me an ruwanka kai? Me maka? Malamai suka ce in mutum ya yi laifi ya sha giya, aka sai masa da hadi ya tuba ya ce astaghfirullah wa atubu ilaihi, wanda aka yi ma laifin ya karɓi tuban shi, in ka zo ka ce mishi mashayi kai kazafi, za a tsayar ma da haddi. Kai masa kazafi, za a sayar ma da haddi. Wanda aka yi ma laifin ya yafi, ya karɓi tuban, to me ma zafi kai? Me ya shigo ma? Ina ruwanka? In ka sake ce masa mashayi, to ka yi masa kazafi, za a tsayar ma da haddi. Wannan maganan an gama da ita, kuma kai ka kawo wata kuma daban. Wancan maganan da ya yi an gama da ita, babu ita yanzu. Sai ka kawo wata matsala kuma sabuwa ka kawo yanzu.
Ka shafa masa abin da bai yi ba, to sai ka yi kazafi kenan, sai a sayar ma da haddi. An fahimta? Ce ai manzo Allah ya zarge shi, Allah ya masa fada, Allah ya masa kaza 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 kaza. Wace irin fada za a yi ma mutum a ce afallahu ank lima azinta lahu lima tuharrimu ma ahallallahu laka tabtaghi mardata azwajika wallahu ghafurur rahim. Ai ƙarshen darajawa kenan ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah da ya halice shi in zai masa gyara ma sai ya mutunta shi. Me za a ce? Sai ya yi da ladabi, sai ya mutunta shi, ko ya sai ya masa ladabi? Sai ya yi mai? Sai ya karrama shi, sai ya mutunta shi, sai ya nuna ba faɗa ba zargi ba ne. To kai mai ma zafi? To sai dai in an zo fassara magana ya danganci yaren da kake fassara maganan da shi. Shine wannan kalman wata za ta fito mai zafi, wata ba ta da zafi. In kana da kalmomi guda biyu mai zafi da mara zafi, sai ka ɗauki mara zafin ka yi amfani ta. In ba ka sani ba kuma sai mai zafin ya za ka yi?
Ka sa ka ɗan yi bayani.
Imamu Malik ya ce da mutum musulmi zai faɗi magana, wannan magana kashi 99 bisa 100 ma'anarta mummunar ma'ana ce, sai aka samu kashi 1 a cikin 100 kyakkyawan ma'ana ne. Ya ce a jefar da wannan duk a fassara shi da wancan ma'ana mai kyau. An fahimta? Abasa wa tawalla an ja'ahu al'a'ma wa ma yudrika la'allahu aw. قال وحدثني عن مالك عن زيد بن أسلم عن أبيه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يسير في بعض أسفاره هديبية كنا منذ الله ينتفيا، وعمر بن الخطاب يسير معه ليلا. سيدنا عمر ناتاري da manzon Allah a cikin dare ana tafiya. Fasa'alahu Umar an shay'in, sai Sayyidina Umar ya tambayi manzon Allah wani abu, falam yujibhu, manzon Allah bai bashi jawabi ba. Thumma sa'alahu falam yujibhu, thumma sa'alahu falam yujibhu. So uku yana tambaya manzon Allah ba bashi, baya bashi jawabi. Fa qala Umar thaqilatka ummuka. Shai Umar ya tajarrudi kaman ya fito da wani yana magana ce thaqilatka ummuka ya Umar. Umar ai uwarka ta yi wabinka, ina ma da bata haife ka ba har ka kai yau ka zo ka takura manzo, ka matsanta ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Nazarta rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ka takura ma manzon Allah, ka matsanta ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka tambaya bai ba da jawabi ba, ka sake bai ba da jawabi ba, ka sake na uku, tunda bai ba da jawabi ba tun farko, ko baya son tambaya ba daidai ba ne ka takura mishi ba. Thalatha marratin kullu zalika la yujibuka. Fa qala Umar faharraktu ba'iri hatta idza kuntu amama an-nas. Sayyidina Umar ya ce to yanzu bari hana ɗau a bar hawata na yi gaba kan na zama ina kusa da manzo Allah a saukar da aya a fallasa ni. Wa khashitu an yunzala fiyya qur'anun, kada a sauka min da alqur'ani, tun daga shi na muna ladabi game da manzo Allah, na faɗa na faɗa ya kiya. In aya za ta sauko yabo za ta yabe ni ne ko kuwa za ta zarge ni ne? Zargi za ta yi. Fama nashibtu an samitu sarikan yasrahu bi, ya ce ba da bata lokaci shi yana ina Umar, ya Umar, ya Umar, ina Umaru, ina yake ne, ina yake ne? Sai gaban ka yi me? Sai gaban ka ya faɗi, me ya faru ne? Abin da nake gudun shi zai ya faru. Qala fa qultu laqad khashitu an yakuna nazala fi qur'an, tabbas ina jin tsoron kar a saukar da aya a kaina ya zama min lamba. Qala fajitu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fa sallamtu alaihi, sai na yi ƙarfin hali na yi ta maza na zo na yi ma manzo Allah sallama, salamu alaika ya rasulullah. Fa qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce laqad unzilat alayya hadhihi al-laila suratan lahiya ahabbu ilayya mimma talat alaihi shams. Umar, ai daren nan an sauka min da wata aya sura, wannan surar na fi son ta da duniyar nan duk abin da ke cikinta. Thumma qara'a inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Da aka ce inna fatahna laka fatahan mubina, Shi sai na warce, ayu fatihin haza, wani irin fatahi kenan? Ga Makka mun kasa shiga, ga Quraisha suna yi mana, suna ci mana tuwo akushi wurin yarjejeniya ma sai yadda suke so ake musu. Ayu fatahin haza, ina fatahi a nan? Mun kasa kare kanmu, mun kasa shiga Makka. Shi sayyidina Abubakar ce, ai ma kana fatun a'zama min fathi Makka, walakin uqulan nas la tattasi'u la. Inna Allaha la ya'jalu bi ajalati al-ibad hatta tabluga al-umuru, har shi kuma ya kai lokacinsa. Shi ya fahimta kenan. Yace ai babu wani fatahi da muka samu kaman Fathu Makka. Shi Umar yana ganin ayyu fatihin haza, wani fatahi kenan? Ga Makka muna kallo mun kasa shiga, kuma a ce mana fatahi. Aka zo ana yarjejeniya suna ci mana tuwo a kushi a ƙwarya, sai wani fatahi kenan? To sai na Bakar ce ai ba a taba samun fatahi ba kamar wannan fatahi, Fathu Makka, Hudaybiya da aka yi din, don wannan matsalar ta girgiza mutane. To shi yasa duk sa'an da mutane suke cikin bacin rai, kada ka ce dole sai sun yi abin da kake so. Da aka je, manzo Allah ce laqad sadaqa Allahu ru'ya, laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya, la tadkhulunna al-masjid al-harama insha Allah aminina. Ba haka fada ba? Suka ce gashi an ce za mu shiga Maka, gashi ba mu shiga ba. Manzo Allah ce da na ce za a shiga, na ce za a shiga 2017 za ku shiga ko 16, na ce za a shiga kuma za a shiga, amma ba bana ba, ba lalle ba ne bana ba. To tunda an ba za a koma ba, za aka zo aka yi yarjejeniya da Qurayshawa. Haza ma ahada bi Muhammad Rasulullah. Zai ce a da mun yadda kai manzo Allah ne, za mu yake ka. A share Rasulullahi din. Sai na Ali ya ce ai ya tsata ba za ta yi share Rasulullahi ba, sai dai su ma su yi haƙuri haka nan. Ka share. Ya ce a'a. Sai manzon Allah ya share, ya sa Muhammad bin Abdullahi. Sa'an nan sai manzo Allah ya ce satu samu mithlaha fa taqbal, za ka zo ka samu kanka cikin irin waɗannan, kaga ka yadda. Shi kenan, wannan maganar ta kare, an gama. Manzo Allah ya je ya yanka abin yankansa, ya ce jama'a kowa ya soke abin sokan shi. Haka kawai mu soke wannan, su suna ganin Qurayshawan ba su isa ba, a je a yi yaki mana. Shi kuma manzon Allah abin da Allah ya nuna mishi daban. Sai manzon Allah ya tashi shiga wajen wa? Ummu Salama. Ya ce ya Ummu Salama, na ji ma musulmai tsoro, na umurce su da abu sun ki. Sai ta kada baki ta ce ai cikin tashin hankali suke. Ce musu kai sai suna cikin tashin hankali, je ka ka kama taka ka soki, ka ga me za su yi. At-ta'limu bil fi'li kenan. Kada ka ce musu komai, yanzu na cikin tashin hankali, suna ganin a bar mu more mana, Qurayshawa su wane ne? Manzo Allah ya kiya. Matarsa kenan ta faɗa masa, manzo Allah shi ake ma wahayi, mala'ika Jibril kullu yana saukar, amma yanzu matarsa ta nuna masa ga yadda za a yi. A lokacin manzo Allah shi Allah bai fahimtar da shi yayi haka ba, sai da ya shiga ya ce Ummu Salama, na ji ba musulmai tsoro, na umarce su da abu sun ki, me ya faru? Kaza kaza kaza. A'a, ba haka ba ne ba, suna cikin tashin hankali, sun taho daga Madina shekara nawa ba, yanzu sun zo kuma suna kai gashi suna kallon Maka kuma hana su shiga, suna cikin tashin hankali ne, ka ce su yi, shi sa ba su yi ba. Ka tashi ka je ka kama taka hadayar ka soke, ka gani me zai faru. Sai manzon Allah bai kuma ta a tana faɗa masa, sai mai sai kama hanya ya juyo ya zo, bai ce musu komai ba jama'a, ya kama nashi ya soke. Sai wannan ya tashi ya ɗauko nashi, wannan ya ɗauko nashi, wannan ya ɗauko nashi, kowane shi kenan an gama kenan. Wace ce ta fitar da al'ummar musulmai cikin wannan matsalar? Ummu Salama mace ce. An fahimta? To wannan matsalar ta gama. Sai aka zo bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bayan sayyidina Abubakar, bayan Sayyidina Umar, bayan Sayyidina Usman, shekaru nawa kenan? Sai aka zo khilafan Sayyidina Aliyu. Shi matsala ta rikice tsakanin Sayyidina Aliyu da Muawiya. Aka buga, aka buga, aka buga, ana ta yaki. Shi aka zo aka ce to ayi sulhu, saboda zubar da jini yayi yawa. To aka zo ayi sulhu. Sayyidina Ali ya ce hadha ma ahada bi Ali amirul mu'minin Ali ibn Abi Talib. Ya ce a ni mun yadda kai amirul mu'minin za mu yake ka, ka sa Ali ibn Abi Talib, ka share amirul mu'minin, ka sa Ali ibn Abi Talib.
Abu Sufyan, ko menene? Muawiya ibn Abi Sufyan, Muawiya ibn Abi Sufyan. Sai Sayyidina Ali ya share, sai ce ashhadu ay sadaka rasul, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, satusamu mithlaha fataqbal. Bayan shekara nawa? Da yawa. Sallallahu alaihi wasallam. Eh? Sura hadisi ɗaya. قال وحدثني عن مالك عن يحيى ابن سعيد عن محمد بن إبراهيم بن الحارث التيمي عن أبي سلمة بن عبد الرحمن عن أبي سعيد الخدري قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana fadar cewa yakhruju fikum qaumun, za a samu wa'yansu mutane a cikinku. Yakhruju, shi yasa aka ba su khawarijawa kenan, saboda lafazin manzo yakhruju, za su fito, to su ne khawarijawa kenan. Duk fitirin da ka gani a cikin addinin musulunci har zuwa yau sanadiyan su kenan. Tahqiruna salatakum ma'a salatihim, in suna sallah, in ka gansu suna sallah sai ka rena da sallarka. Wa siyamakum ma'a siyamihim, in ka ga suna azumi sai ka rena da azuminka. Wa a'malakum ma'a a'malihim, in suna ayyuka na addini sai ka rena da naka. Yaqra'una alqur'ana, suna karanta alqur'ani, wala yujawizu hanajirahum, suna karatun alqur'ani, karatun kadai suke ba sa aiki da shi. Shi yasa suka ce karatun baya wuce makogoransu, ma'ana karanta kawai suke ba sa aiki da shi. Haka wannan sifa kenan ko? To duk wanda ke karanta alkur'ani baya aiki da shi ya fita cikin wannan sifar? Bai fita ba. Ana son ka karanta ka yi aiki da shi ne. An fahimta? Yamruquna min ad-dini, yamruquna ay yakhrujuna min ad-dini khurujan bi sur'a, saboda tsananin kafirci su da rashin abin nan ɗinsu suna fita cikin addini ne fita da sauri. Muruka sahami min ramiyya, kaman yadda kibiya ke fita a cikin abin farauta. Aka ce in maharbi mai ƙarfin hannu ne, kibiyar na da kaifi, in aka harba da ƙarfi sai kibiyar ta je ta shiga cikin dabban ta fita, ba abin da ya shafi kibiyar, saboda saurin fita da ƙarfin harbin. Minar ramiya, ramiya as-sayd kenan, dabban da aka harba. Tanzuru fi nasli fala tara shay'an, wa tanzuru fi al-qidhi fala tara shay'an, wa tanzuru fi ar-rish fala tara shay'an, wa tatamara fi al-fuq. Sai ka je ka ɗauki kibiyan, ka kalli jikin kibiyar, sandan ba jini ba taroso, kaman bai shiga cikin. Ka kalli kunnayen abin karafin da kunnayen da gefen gabacin da bayan inda ake danawa a harba din, ba abin da ya same shi, kaman bai shiga cikin dabban ba, saboda ƙarfin. To Abdullahi dan Umar ya zauna shekara 8 yana karanta suratul Bakara, yana karantawa, yana koyon ilimi. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.